Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Gwamnatin tarayya ta ce za ta ƙara mafi ƙarancin albashin ma'aikatanta daga naira 30,000. Ministan ƙwadago Chris Ngige ya ce gwamnatin za ta ƙara albashin ne bisa la'akari da ƙarin tsadar rayuwa da ake ciki a halin yanzu domin ƙarawa ma'aikatan ƙarfin aljihu. Ngige ya ce an samu hauhawar farashin abubuwa a faɗin duniya, saboda haka za mu ƙara albashi daidai da abin da ke faruwa. Da ma dokar ƙwadago ta shekarar 2019 na da sabon sashi da ya yi maganar gyaran fuska. An fara yin ƙarin ne ga malaman jami'o'i saboda halin da suke ciki a tsakaninsu da gwamnatin tarayya da ma'aikatar ilimi batu ne na tattaunawa. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU dai ta haura watanni 6 tana yajin aiki saboda abin da ta kira to saba alƙawura da gwamnatin ta yi mata na biyan buƙatunta. Buƙatun malaman jami'o'in sun haɗa da neman haƙoƙinsu da suke bi bashi da ƙarin albashi da kuma kuɗaɗen inganta harkokin karatu a makarantu da sauransu. To a wannan Talata 'yan majalisar dokokin ƙasar nan suka koma bakin aiki bayan wani dogon hutu da suka yi tsawon watanni 2. Hakan ne kuma zangon ƙarshe na majalisar waɗanda wacce daga shi babban zaɓe da ke tafe daga shi sai babban zaɓen da ke tafe na shekarar 2023. 'Yan majalisar dai sun tafi hutun ne a fusace sakamakon taɓarɓarewar tsaro a ƙasar nan, har wasu na barazanar tsige shugaban ƙasa Muhammadu Buhari daga kan mukaminsa. Sai dai duk da cewa sun shiga wani lokaci ne na kammala wa'adin majalisar nan ta wata 9, gashi za a fara yaƙin neman zaɓe a ƙarshen wannan wata na Satumba, akwai tarin batutuwa da ke dakonsu. To nan ma tsohon shugaban majalisar wakilai ta ƙasar nan Gali Umar Na Abba ya zargi gwamnonin jihohi da zama barazana ga dimokuraɗiyyar ƙasar nan saboda matakan da suke ɗauka waɗanda suka saba ƙa'ida. Na Abba ya zargi gwamnonin da karɓe iko da jam'iyyu wajen zama wuƙa da nama ta hanyar yin gaban kansu wajen bayyana wanda zai tsaya takarar zaɓe ko kuma wanda za su naɗa domin riƙe mukamai daban-daban. Tsohon shugaban majalisar ya ce tun daga shekarar 1999 gwamnoni suka zama ƙadangarin bakin tulu waɗanda suke taimakawa wajen murƙushe dimokuraɗiyya a cikin gida, abin da ke hana gabatar da 'yan takara da suka fi cancanta domin tsayawa zaɓe. Na Abba ya ce ko zaɓen fidda gwani wasu gwamnonin ba sa bari a yi, sai dai ɗauki ɗora ko kuma su ce za a yi sasanci domin gabatar da waɗanda za su tsaya zaɓen. Tsohon shugaban majalisa ya ce muddin ana buƙatar tabbatar da dimokuraɗiyya a ƙasar nan, ya zama wajibi a aiwatar da sauye-sauye wajen baiwa kowa dama domin shiga zaɓen fidda gwani da kuma tsayawa takara domin baiwa jama'a damar zaɓen abin da suke so, amma ba abin da gwamnoni suke so ba. Na Abba ya ce wannan na daga cikin matsalolin da suka sanya matasa yanke ƙauna wajen tsayawa takarar zaɓe ko kuma mutunta shugabannin siyasa a matakai daban-daban. Yanzu kuma sai batun shari'a, inda wata kotu a ƙasar nan ta yankewa gagarumin mai garkuwa da mutanen nan Chukwudi Omeme Ohamadike da aka fi sani da Evans hukuncin ɗaurin shekaru 52 a gidan yari, a yayin da sojan da ke taimaka masa Victor Aduba ya samu ɗaurin shekaru 26 a gidan yari. Mai shari'a Oluwatoyin Tayo da ke kotu ta musamman a Lagos ya zartar da hukuncin sakamakon karar da Sylvanus Ahanu ne ya shigar, wanda Evans ya yi garkuwa da shi har sanda ya karɓi dala Amurka 420,000 a matsayin diya a shekarar 2014. Mai shari'a Tayo ya ce Evans zai yi zaman gidan kaso lokaci guda kamar inda aka zartar masa da hukunci akan sauran tuhume-tuhume guda biyar da yake fuskanta da suke da nasaba da laifuffukan yin garkuwa da mutane. Muƙaddashin kwamishinan 'yan sanda da aka dakatar Abba Kyari da tawagarsa su ne suka kama Evans a Lagos bayan da ya kwashe dogon lokaci yana wasan ɓuya da jami'an tsaro da suke neman sa ruwa a jallo. Nan kuma hukumar EFCC ce ta ce tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sule Lamido zai fara shigar da bahasin kariya a tuhumar halasta kuɗaɗen haram har naira miliyan 712 daga ranar 8 zuwa ranar 11 ga watan Nuwamba da mai kamawa.
Hakan da yana zuwa ne bayan da babbar kotun tarayya ta Abuja ta yi watsi da buƙatar da tsohon gwamnan ya shigar yana neman ta kori ƙarar da hukumar EFCC ke yi masa game da wawure miliyoyin kuɗaɗe. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta gurfanar da Sule Lamido da 'ya'yansa guda biyu, Aminu Sule Lamido da Mustapha Sule Lamido, da wani Aminu Wada Abubakar da Bamaina Holdings Limited da kuma kamfanin Speeds International Limited a bisa zarginsu da damfarar jihar Jigawa. Ta ce an gurfanar da tsohon gwamnan ne akan tuhume-tuhume 37 da ake yi wa gyara waɗanda suka danganci tozarta mukami da kuma halasta kuɗaɗen haram har naira miliyan 712. Hukumar ta zargi Sule Lamido ne da tozarta mukaminsa na gwamna a tsakanin shekarun 2007 zuwa 2015 ta hanyar ba da kwangiloli ga kamfanonin da yake da alaƙa da su, inda ya riƙa amfani da 'ya'yansa wajen yin rufa-rufa. To har yanzu dai muna jihar ta Jigawa, inda rahotanni suka ce an samu ƙarin mutane fiye da 29 da suka rasa rayukansu sakamakon ambaliyar ruwa a Jigawan, a yayin da ambaliyar ruwa ke ci gaba da mamaye yankuna da sassan jihar. Ƙarin adadin ya sanya yawan waɗanda suka mutu jimla a ambaliyar ruwan jihar ta Jigawa kaiwa mutane 92, kamar yadda jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Lawal Shisu ya tabbatar. A yayin ƙarin bayani, Shisu ya ce an samu hasarar rayukan gwamman mutane ne sakamakon dalilan da suka hada da nutsewa a cikin ruwa da hatsarin kwale-kwale da tsawa da rushewar gine-gine sakamakon yanayi na saukar mamakon ruwan sama. Ambaliyar ruwan dai na ci gaba da yin barna a sassan Jigawa, inda ta mamaye filayen noma da kuma yankuna da dama a jihar. A makon da ya gabata, hukumar kula da hasashen yanayi na saukar ruwan sama ta Najeriya NIHSA ta tabbatar da cewa jihar Jigawa ke kan gaba wajen fama da matsalar ambaliyar ruwa a faɗin ƙasar nan. Ta ce ƙananan hukumomi 16 na jihar ne lamarin ya shafa, da ta ce zuwa ranar 7 ga watan Satumba sama da mutane 72 ne suka mutu tare da hasarar dukiya mai tarin yawa a sassan jihar ta Jigawa. To daga Jigawa sai jihar Kano, inda ƙungiyar 'yan China 'yan kasuwa a Najeriya ta yi Allah wadai da kisan da ake zargin wani mambanta Geng Quangrong ya yi wa wata matashiya mai suna Ummul Kulthum Sani Buhari a Kano. Da take miƙa saƙon ta'aziyya ga iyayen Ummul Kulthum, wacce aka fi sani da Ummita, ƙungiyar ta ce tana ba da cikakken goyon baya ga doka ta yi aikinta. A cikin sanarwar da ta fitar, ƙungiyar ta ce abin da ake zargin Geng Quangrong da aikatawa abin Allah wadai ne kuma babban laifi ne da ya kamata a bar hukumar tsaro ko hukumomin tsaro su yi aikinsu domin tabbatar da abin da ya faru. Tuni dai gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce zai tabbatar da ganin shari'a ta yi aikinta a kan batun kisan na Ummita. A ranar Juma'a da daddare ne Geng Quangrong ɗan shekaru 47 ya kutsa kai cikin gidansu Ummita da ke anguwar Kabuga Jambulo a cikin ƙaramar hukumar Gwale. Mahaifiyar Ummita, Hajiya Lami Sani Buhari ce ta ce Mr. Geng ya bangaje ta sannan ya kutsa kai cikin ɗakin Ummita, kuma da ganinta sai ya zare wuƙa ya yi ta caccaka mata. Wata ƙungiyar matasan arewacin ƙasar nan da ke rajin tallata takarar Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ta gudanar da gangamin yaɗa manufa a jihar Kano. Ƙungiyar da ake yi wa lakabi da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu Awareness Association of Nigeria a turance, ko kuma Abatan a taƙaice, ta tattara mambobinta ne daga dukkanin jihohin arewacin ƙasar nan 19 da babban birnin tarayya Abuja. Sakataren ƙungiyar na ƙasa kuma wakilin jihar Gombe a taron gangamin, Usman Muhammad Sani, ya bayyana makasudinsa na shirya wannan taro.
Alhamdulillah, kamar yadda dai ka ga dukkan mu mun taru. Wannan taro ne na tafiyar mai girma jagaban siyasar Najeriya, wato Alhaji Bola Ahmed Tinubu, ɗan takarar jam'iyyar APC a zaɓen mai zuwa na shekara ta 2023.
Kana response. The Deputy National Coordinator on representing Nurses, who now chaired as National Coordinator.
Kuma makasudin wannan taro da ka gamu a nan, wato taro ne na tafiya wanda muke mobilizing al'umma a ƙarƙashin tafiyan Asiwaju Bola Ahmed Tinubu daga jihohin arewacin Najeriya guda 19 da kuma na birnin tarayya Abuja.
Oh, sorry, an ce ai da Hausa. Ai, haƙuri Allah. Kamar da kai magana, kowace ƙungiya babu ƙungiyar da adda wahala irin ta siyasa. Wallahi, don ka je ka nemi.
Shi ma wakilin jihar Yobe a gangamin wayar da kan matasan akan takarar ta Bola Tinubu, Hussaini Usman ya ce manufarsu ita ce jawo matasa domin su goyi bayan ɗan takararsu.
Na zo wannan taro na Abatak ne a matsayin National Youth Coordinator na Abatak. Da farko zan fara da bayani akan menene Abatak, mai ta kunsa da kuma me kudirinmu da muke so mu cimma. Abatak dai mun kirkire ta ne a matsayin support group na Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, wanda kudirinmu shine mu yi ƙoƙarin mu ga mun haɗa kan mutanenmu na arewacin Najeriya, including Abuja, that's state 20 kenan. Ɗaya daga cikin kudirinmu shine mu ga za a yi mai mobilizing mutane kuma wanda ya shafi da youths da manya da kuma har tsofaffi, wanda mu ga ya za a yi mu taimaka wa shi wannan ɗan takara namu ya mu ga mun cimma abin da muke so.
Taron da ya samu halarcin 'yan siyasa da ɗimbin matasa daga ciki da wajen jihar Kano. An yaba wa gwamnatin jihar Kano a bisa nasarorin da ta samu a fannin inganta kiwon lafiyar al'umma. Mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero shine ya yi wannan yabo a yayin taron nazarin nasarorin da gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje ta samu a fannin kiwon lafiya. Sarkin, wanda ya jinjina a ƙoƙari da kyawawan manufofin gwamnatin wajen inganta lafiyar al'ummar Kano, ya kuma yaba wa jami'an kiwon lafiya bisa jajircewarsu wajen aiwatar da manufofin da gwamnatin ta sanya a gaba. Taron, wanda ya gudana a fadar gwamnatin Kano, ya samu halarcin manyan jami'an gwamnatin jihar da kuma da masu riƙe da masarautun gargajiya.
Muna farin ciki ƙwarai da gaske da Allah Subhanahu wa ta'ala ya tara mu a wannan taro mai albarka domin duba da irin nasarorin da jihar Kano ta samu a ɓangaren lafiya ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Haka kuma a wannan taro ake nuna godiya da yabawa ƙoƙarin wasu ma'aikata da sauran jama'a suke yi domin ci gaban shirye-shiryen kiwon lafiya a jihar Kano. Kamar yadda muka gani a wannan waje, babu shakka gwamnati ta yi ƙoƙari ƙwarai da gaske, kuma abin yabawa ne, musamman a wannan yanayi da muke ciki na matsin tattalin arziki a duniya baki ɗaya.
Hukumar daƙile yaɗuwar cututtuka ta ƙasar nan NCDC ta ce an samu ƙarin mutane takwas da suka kamu da cutar zazzaɓin Lassa, sai kuma mutum guda da ya mutu a tsakanin ranar 5 zuwa ranakun 11 ga watan Satumbar da muke ciki. Hukumar NCDC a shafinta na yanar gizo ta ce sabbin bayanan da aka samu na waɗanda suka harbu da cutar sun kawo adadin waɗanda aka tabbatar sun kamu da ita a ƙasar nan zuwa mutum 917 da kuma waɗanda suka mutu zuwa mutum 171. Rahoton na NCDC ya bayyana cewa jihohi 25 sun samu rahoton akalla mutum guda da aka tabbatar ya harbu da zazzaɓin Lassa a cikin ƙananan hukumomi 102. A cewar NCDC, an samu jimlar mutane 6,660 da ake zargin sun kamu da cutar a faɗin ƙasar nan. Hukumar ta bayyana cewa daga cikin waɗanda aka tabbatar sun kamu da cutar, jihar Ondo ta samu kaso 32, a yayin da Edo ta samu kaso 26, sai kuma Bauchi da ta samu 13. To nan shirin namu zai ja birki, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labaran. Ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa bashin da ake bin ƙasar nan ya ƙaru zuwa naira tiriliyan 42. Ku biyo mu a sashen tattalin arziki da kasuwanci domin jin wannan da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu kirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, to babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumudumin su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai ɗora, inda yawan bashin da gwamnatin ƙasar nan ta ciyo ya ƙari zuwa naira triliyan 42 a cewar ofishin kula da basussuka na ƙasa DMO. Ofishin yana cewa a cikin watanni uku daga watan Maris zuwa Yuni na shekarar da muke ciki ta 2022, Najeriya ta ciyo ƙarin bashin dala biliyan 3, wanda ya sa abin da ake binta ƙaruwa zuwa dala biliyan 103.31 daga naira biliyan 100. Hakan da yana nufin idan aka raba wa 'yan Najeriya mutum miliyan 200 bashin, kowannensu zai biya naira 210,000. Idan aka kwatanta da kasafin kuɗin naira triliyan 19 da miliyan 970 na shekarar 2023 mai karatowa da shugaba Buhari zai gabatar a watan Oktoba, bashin ya ninka kasafin kuɗin har sau biyu da ɗoriya. Sanarwar da ofishin ya fitar ta ce basussukan da ake bin mu sun ƙaru ne saboda rancen da gwamnatin tarayya ta karɓa domin cike gibin da aka samu a kasafin kuɗin shekarar 2022 da kuma basussukan da gwamnatocin jihohi da birnin tarayya Abuja suka ciyo a cikin watanni uku. DMO ta bayyana cewa a tsawon watanni uku basussukan da aka cin sun ƙaru zuwa naira triliyan 26 da miliyan 230, kwatankwacin dala biliyan 63 da miliyan 240, amma ba a samu ƙari na ƙasashen, wato ƙarin bashin ƙasashen waje ba daga naira triliyan 16.610, kwatankwacin dala biliyan 39 da miliyan 960. Zanga-zangar ƙungiyar ɗaliban jami'o'in ƙasar nan ta NANS ya ɗauki sabon salo ta hanyar fara rufe filayen jiragen saman Najeriya domin tilasta gwamnati ta buɗe makarantun ƙasar nan. Muryar Amurka ta ruwaito cewa zanga-zangar ɗalibai ta kawo cikas ga fasinjoji masu neman shiga ko fitowa daga tashar jiragen sama ta Legas. Wasu daga cikin ɗaliban da ke zanga-zangar sun shaidawa manema labarai cewa sun rufe hanyoyin shiga filin jirgin sama ne domin ta nan ne manyan ƙasar nan ke zirga-zirga, kuma hakan za ta tilasta musu ɗaukar mataki na daidaitawa da malaman jami'o'i da ke yajin aiki. A hirarsa da Muryar Amurka, wani jami'in kamfanin jiragen sama na Max Air da ya nemi a sa kai sunansa ya ce akasarin jiragen sama ba su iya zirga-zirga ba idan babu fasinjoji saboda tsadar man jirgi, don haka za su jinkirta tashin jiragen saman zuwa Legas domin samun fasinja. To daga fannin labaran ƙetare kuma, mayaƙan 'yan awaren Kamaru sun kama mutane takwas da suka haɗar da manyan malaman cocin Katolika da wata hadimar cocin da masu ibada a yankin kudu maso yammacin ƙasar. Maharan kuma sun ƙone ginin cocin a yayin harin a garin Chang, wani gari da ke yankin. Babu wata ƙungiya da ta sanar da cewa ita ce ke da alhakin kai wannan hari. Mahukuntan cocin sun ce sun yi matuƙar kaɗuwa da wannan harin. Manyan limaman Katolika a ƙarƙashin lardin Bamenda sun ce malaman addinin maza da mata sun kasance waɗanda ake sacewa da yi wa barazana tun daga shekarar 2016. Babban limamin cocin Andrew Nkea kuma shugaban cocin lardin Bamenda ya shaida kafar yaɗa labarai ta BBC cewa waɗanda suka saci mutanen sun nemi a biya su kuɗin fansa. Ya kuma ce suna ganin cocin a matsayin wata karkatacciyar kukarsu da ake samun kuɗi cikin sauƙi. Lardunan arewa maso yammaci da na kudu maso yammacin Kamaru suna fama da munanan rikici a tsakanin 'yan aware masu magana da harshen Ingilishi da kuma dakarun gwamnatin tsawon shekaru. Rikicin dai ya laƙume rayuka mutane sama da 6,000 ya kuma raba wasu kimanin miliyan guda da muhallansu, a cewar wata ƙungiyar takaita rikice-rikice ta duniya. Shugaba Joe Biden na Amurka ya ayyana kawo ƙarshen annobar corona a Amurka, duk kuwa da cewa ana ci gaba da samun ƙaruwar waɗanda cutar ke kashewa a ƙasar. Mr. Biden ya ce duk da cewa har yanzu akwai matsalar, amma kuma ya ce yanayin yana ci gaba da inganta sosai. Ƙididdiga ta nuna cewa sama da Amurkawa aƙalla 400 ne ke mutuwa a sanadiyar cutar a kowace rana.
A makon da ya gabata, shugaban Hukumar Lafiya ta Duniya ya ce ana tsinkayen ƙarshen annobar. A wata hira da aka yi da shi ta kafar yaɗa labarai ta CBS wacce aka sanya a ranar Lahadi, Mr. Biden ya ce har yanzu Amurka na aiki tuƙuru domin shawo kan annobar. A tattaunawar, shugaban ya nuna alamar cewa idan kuka ga ba wanda yake sanye da takunkumi, to kun san cewa kusan kowa na cikin kyakkyawan yanayi, yana ganin abin ya sauya. Daga fagen wasanni kuma, kociyan tawagar ƙwallon ƙafar Najeriya Jose Santos Peseiro ya gayyaci 'yan wasa 23 domin buga wasan sada zumunta da ƙasar Algeria. A ranar Talata 27 ga watan Satumba Super Eagles za ta fafata da Algeria a garin Oran. Cikin 'yan ƙwallon da aka baiwa goron gayyata har da kyaftin ɗin tawagar Ahmed Musa da mataimakinsa William Ekong. A ranar Litinin 19 ga watan Satumba ne ake sa ran 'yan wasan da aka gayyato za su ziyarci Constantine domin fara atisaye domin tunkarar mai riƙe da kofin nahiyar Afirka karo na biyu a tarihi. A nan kuma, hukumar La Liga ta yi tir da cin zarafin nuna wariyar launin fata da magoya bayan Atletico Madrid suka yi wa Vinicius Junior kafin karawa da suka yi a ranar Lahadi a filin wasa na Wanda Metropolitano. Real Madrid ta lashe wasan ne da ƙwallaye biyu da ci 2-1 waɗanda 'yan wasan Rodrigo da Federico Valverde suka ci, a yayin da Mario Hermoso ya ramawa Atletico guda. Wani faifan bidiyo ya bayyana yadda ake nuna gungun magoya bayan Atletico Madrid a lokacin da suke rera waƙoƙin wariyar launin fata domin cin zarafin Vinicius a dab da filin wasa kafin karawar da aka yi ta ranar Lahadi. Gabanin cin zarafin da magoya bayan Atletico suka yi masa, hankalin ya koma kan ɗan wasan na Brazil ne bayan da mai fashin baki akan ƙwallon ƙafa a Spain Pedro Bravo ya buƙaci Vinicius Junior da ya daina wasan biri a yayin murnar jefa ƙwallo a ragar abokan hamayya. Daga bisani Bravo ya ba da haƙuri kuma ya nace ba nufinsa ba ne ya ci zarafin Vinicius. A cikin wata sanarwa da ta fitar, hukumar gasar La Liga ta yi tir da abin da ya faru tare da jaddada cewar kalaman nuna ƙiyayya ba su da gurbi a La Liga, kuma a koda yaushe suna aiki tare da ƙungiyoyi da hukumomi domin ganowa tare da gurfanar da duk wani da ya aikata laifin cin zarafin wani. To nan kuma shirin namu zai dakata. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah kuma ya ba mu alkhairinsa, amin.